Hudan, shugabanmu shari'a. Allah ne faɗa haka. To shi ma wannan sunan annabi ne a Qur'ani ko? Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Shine huda din kenan. Sayyidina da'in sunan annabi ne. Ina nan a cikin Qur'ani. Ya qaumana ajibu da'iyallah. To da'iyallah sayyidina da'in kenan. Shi sunansa da'iyallah. Mala'ika ya zo ya ce da manzo Allah, kai izini in ɗauki manyan duwatsu in buga wa mutanen ɗaifa tunda suka yi ma rashin ladabi. Sai manzo Allah ya ce inni lam ubu asla a nan, ai ba a aiko nan tsine wa mutane ba, walakin bu istu da'iyan wa rahma, ni da'iyan lahi sunana. Da haka wannan aiki da suka yi min na jifa ko menene, na shigalta da Ubangiji. Saboda haka ma ƙarshe sai manzo Allah ya dinga cewa Allahumma hadi qaumi, mutane na ne ya Allah, wayannan mutana ka shirye su, fa innahum la ya'lamun. To saboda haka duka waɗannan majalisu namu, babban abin da suke saƙon da zai kamata ƴan uwa musulmi mu dinga ɗauka shine mu ɗauki, tunda dai ga abin da Allah ya ce, in dai kaga an rabota to an samu cikakken mubashara da lamarin annabi. Ba wanda kaga ya isa ya tsallake bai samu mubashara da lamarin shugaba ba, ba zai tsira ba wallahi. Annabawa an ce sai sun bi shi, manzanni sai sun bi shi, waɗanda suka zo bayan zamaninsa sai sun bi shi. Al-imamu al-hakim ya kawo hadisi wanda ya kawo hadisi a cikin Mustadrak da annabi Isa yake magana da Allah. Ubangiji ya ce da shi, ya Isa, kai nabiyullahi Isa, Allah ya ce amin bi Muhammadin, kai imani da shugaba annabi Muhammad, kai imani da shi, wa amur man adrakahu min ummatika an yu'minu bihi. Sannan duk wanda ya riske shi daga cikin al'umma ka ce su imani da manzo Allah. Kaji ko? To kaga da annabi Isa Allah ya faɗi hikayar abin da annabi Isa ya faɗa ko? Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum ko? Musaddiqan lima bayna yadayya, musaddiqun lima bayna yadayya min at-taura ko? Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum ko? Musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati, da abin da ya riga ina mai gazgata abin da yake gabani na littafin at-taura ko? To malam, da ba sai mu ji ya ce kuma wa mubashiran bi qur'anin ya ati min ba'di ba? Eh? Dama ba at-taura ya faɗa ba? To akwai wata magana. Sai ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Lamarin annabi a fili yake, lamarinsa a bayyane yake, kuma shi Allah ya halicce shi ne rahmatan lil alamin. Irin fagagen da Allah yake gaya masa cewa amma nan sai dai sallamawa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kafatan lin nas bashiran wa nazira. Kaga ya kamata a samu ai doguwar huɗuba akan wai me sirrin da yasa Allah yake ta gaya wa mutane cewa manzon Allah in dai an faɗa aikensa sai a ce bashiran ne wa nazira. Kuma rayuwarsa gabaki ɗaya a cikin tsarin albisharatu wan nizaratu ta ƙare. Akan haka ya rayu. Duk bisharar duniya a bakinsa aka ji. Haka nan dukkan wata nizara da wani gargaɗi a bakinsa aka ji sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka rayuwar shugaba.